Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Zemun Home. Danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 15. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Laila ta taso da farin jini na ban mamaki domin kowa a zuri'ar son ta yake. Abin mamakin har da mutanen tsohon gidansu suna son Laila domin Baba Auwalu kan zo ganin ta, musamman idan Hajiya za ta yi ta soka masa magana bai taɓa damuwa ba. Yakan ce Laila ita ce mahaifinsu domin duk ta fi kama da shi akan su 'ya'yansa, haka a jikokinsa ita ce ta fi kwashe kamanninsa tsaf. Don haka domin ita yake zuwa, inda ita kuma Hajiya kan ce masa ba da baba ta yi ba, ba da baba ta yi kama ba, da kakannin Shehu Usman ta yi kama, domin shi ma ɗin kakin baba ne. Wannan ihu ne kake yi bayan hari. Idan ya ji haka yakan sunkuyar da kai domin ya san magana take son ta soka mishi, wanda a yanzu yake da na sanin aikata abubuwan da ya yi, domin gashi na ɗiyoyi da 'yan uwansa da ya yi ajalinsa suke riƙe da shi, yayin da 'ya'yan cikinsa suka kasa yi masa haka. Duk da suna da hali daidai misali, amma ba sa iya taimakonsa, sai sun ga dama sun gwammace su ba matarsu ta kai wa iyayensu abincin gidansa. Abdulwahid ya ɗauki nauyin har zuwa cefane, amma zuwa gaisar da shi sai ya ga dama ke zuwa. San baya girmama shi yadda yake so domin yan uwansa sun fi sa bashi girma, amma san Baba Awalu bai gani ba, sai da wasu su ganin masa har su ji masa haushi ba tare da ya san suna yi ba. A zahiri yawan zuwan Baba Awalu gidan ya soma rage tsanar da Hajiya ta yi masa, wanda hakan shine manufarsa, samun aminci a gare ta tare da hilartar Abdulwahid ta hanyar nuna ƙaunarsa ga ɗiyarsa Laila, wanda kowa ya sani ita ɗin ruhin dadinta ne. Burinsa ya amince haɗin auren Laila da jikansa mai suna Hamdal, wanda idan haka ya samu zai san yadda ya yi komi na daɗi ya dawo hannun jikansa. Hankali kwance, sai dai da alama wankin hula na son kai shiga dare, saboda ya ƙi bashi fuska balle ya samu damar sako masa zancen auren. Hasali ma ƙorafi yake yi wa Hajiya akan ta dakatar da shi da zuwa gidan baki ɗaya. Haka a gefen su Baba Alhaji ya kasa samun fuska, amma saboda rashin zuciya ya nace da zuwan na fadanci duk da samun cikar burinsa. Wannan kenan. Mahi, Din, Saifullah da Ishak suna kammala secondary. Dadi ya buƙaci kowa ya faɗi ƙasar da ke son yin karatu, inda Mahi da Saifullah suka zaɓi ƙasar Paris domin amintakansu ya zarce inda ake zato. Wasu da dama sun ɗauka Mahi shine twin brother na Saifullah, saboda duk inda ka gansu tare suke kuma cikin kaffa kaffa da juna. Din ya zaɓi ƙasar India, Ishak ya zaɓi Cairo. Cikin lokaci ƙanƙanin shirin tafiyar su ya kammala. A lokacin su Laila sun shiga secondary school kenan, suna aji ɗaya. Rayuwar Laila shine ƙaddarar zuri'a, domin Laila ta taso da son rayuwar zamani, dan ba ta ƙawance sai da mai aji kuma ɗiyar manyan. Tana SS1 ta soma fita club inda ba wanda ya sani sai Ramla, don ko Rama bata gano ba. Ita da Ramla sun shaƙu ainu, inda wasu kan ɗauka tagwaye ne saboda suna kama a fuska da wasu ɗabi'u, sai dai sun raba jiha ta halin yawon bin club. Ramla kan yi mata faɗa akan ta daina zuwa domin ba mutuncinta ba ne ba. Takan amsa da za ta bari, amma a kullum lamarin ƙara gaba yake yi, domin kafin su kammala secondary school ta ƙara wayewa kala-kala. Duk wanda bai ji magana ba, magana yana ba wa zamanin lokacinsa ba sama da addininsa ba, to shine abokin tafiyar Laila. Kuma ba ta ƙyashin ta kama wuri don gabatar da shagalinsu, saboda kuɗi ba matsalar ta ba ne. Sai dai tun tana ƙarama tana da wani hali wanda yake ɓoye, ɗayan halinta na zuwa mashaya, ɗayan halinta na zuwa mashaya, wato tausayi da yawan alkhairi ga mabukata. Wannan hali nata ya sa Daɗi ya soma gina wurare da sunanta, sannan duk inda ya gina yakan je da ita ta gani. Lokacin da ta ce science class za ta shiga saboda ta zama likita, sai Daɗi ya soma gina asibiti mai sunanta, wato LL Hospital, Laila Hospital. Wannan gini ya ja hankalin Ramla, inda ita ma ta ce likita za ta zama domin su yi aiki tare da mutuniyarta. Yayin da ita kuma Rama ta ce kasuwanci za ta karanta domin ta yi aiki a LL Company, inda za ta taya Mahi kawo ci gaba, wanda a lokacin yana can Paris yana karatun digiri ɗinsa na biyu a fannin kasuwanci. Saifullah injiniya ne, yayin da Saifuddin da Ishaq suke likitoci. Sun ƙi zuwa ƙasa ɗaya yin karatu ne saboda dukkansu masu nuna isa ne. Ɗaya bai yarda ɗaya ya mulke sa ba, wanda hakan ya zama kamar musu hamayya da juna. Amma ba kowa zai gane ba sai wanda ya karanci halin, kamar yadda Mahi da Din suke akan Laila, inda kowa ke nuna shi ne mafi iko da ita, don kowa Suka kira ta, sai kowa ya yi mata maganar don ɗan uwansa. Lamarin na bata dariya, sannan ya burge ta ganin zaratan samari na yawan rigima a kanta. Su Laila na kammala secondary school, Daddy ya kai su India wurin Dim, wanda yake shirin dawowa gidan, amma jin ƙanninsa za su zo sai ya soma aiki da wani asibiti mai zaman kansa tare da ɗora karatunsa zuwa sadda ƙaninsa za su kammala karatun su dawo gida tare. Rahama ko ta ce a gida Najeriya za ta yi nata, ta inda Daddy ya nema mata ABU Zaria. Bayan komi ya kammala, ta tafi Zaria ta zauna gidan Gwaggo, mahaifiyar Mama Zainabu. Bayan wasu shekaru su Laila sun kammala karatun su cike da nasara suka dawo gida. Aka yi bikin buɗe LL Hospital, inda Laila ta zama shugaba. Suka soma aiki da Ramla tare da wasu likitoci kamar Dr. Bilkisu, Dr. Lere da sauransu. Saifuddin da Ishaq General Hospital suke aiki, amma Din na shigowa LL Hospital a sati sau biyu, yayin da Ishaq yake ya ce bai da lokacin shiga, amma idan an sami mai matsala wanda yake da damar taimakawa, yakan je ya abin da zai yi ya tafi. LL Hospital sunanta ya zaga inda ba a zato saboda alkhairin Laila ga majinyata tare da yawa tausayinta gare su ya taimaka ainihin wurin ɗaukaka sunan asibitin. Sai dai ɗabi'a ta na ziyartar club na da hotels babu abin da ya canja, sai ma gaba da yi, domin a inda ta samu damar ƙara buɗe ido bisa jagorancin Din, inda Ramla kan yi baƙin ciki da abin da ke yi na marawa Laila baya akan zubewar mutuncin gidansu, amma ya kashe kunni, illa idan ya ga tana fushi da su yakan zaunar da ita ya nuna mata ba komai Laila ke yi ba sai hutawa da samo nishaɗi mai cike da yanci, saboda shi ma jirgi ɗaya ya kwaso su. Tsaf ɗabi'un Laila tamkar Din take takewa baya. Ta fannin son rayuwar yanci, ta Ramla na nuna damuwa har ta daina, saboda ta gano son zuwa club a jinin su yake. Haka abota da marasa jin magana shi ma a jinin Laila yake, domin ta sada ta ja ta zuwa club ta ga yadda fararen fata ke bata girma tare da son kulla abota da ita, jikinta ya sanyi, ta daina ta da hankalinta akan lamarin. Amma ta dage wurin neman mata shiriya wurin mai shiryarwa, mai shiryar da bayansa, wato Allah Subhanahu wata'ala. Abu ɗaya zuwa biyu ke sanya Ramla fahimtar Laila har take mata uzuri da su, shine hazaƙa wurin karatu da kuma suturce jikinta, domin ba ta shigan banza. Ko da ko club za ta fita, ba ta shigar mai fidda tsaraici. Ga ta ma abociyar kwalliya ce da son kamshi, domin Laila ta bawa gyaran jiki muhimmanci sama da komai na rayuwarta. Wannan ya taimaka mata wurin ƙara janyo mata farin jini a duk inda ta shiga. A lokacin da ma ya fahimci rayuwar da Laila ta saka gaba a wani kawo musu ziyara da ya a nan Indiya, tun daga nan dangantakar su ya ja baya. Shine ya sanar da Momi halin da ɗaya take ciki, wanda jin lamarin ya gigita ta. Ban dan ba taɓa sanin tun a gida Najeriya tana zuwa club ba. Mahi da Momi kan zauna don samun mafita ba tare da kowa ya sani ba. Amma hakan su ya kasa cimma ruwa, saboda Laila na da wani irin hali mai wuyar fahimta. Fahimtar da Mahi yayi Din ke dagula masa lissafi, sai faɗa su da junansu ya ƙara tsauri. Sai da suka dawo gida halinta ya soma bayyana ga jama'a gari, sai dai abin mamaki ba wanda ya mai da hankali a cikin iyayensu, balle su yi wa lamarin tufka. A koda yaushe halin kirkinta suke gani, wanda soyayyar ta ce ya yi jagorar rufe musu ido, suka kasa lura da yadda take gudanar da lamarinta. Haka su ma jama'an gari sun kasa tunkarar su da zancen saboda alkhairin ta gare su. Mahi da mahaifiyarsa ce suke iya taka mata birki. Ganin ta yi nisa sai suka dawo nasiha. Sukan zaunar da ita su nuna mata rayuwar da ta sanya a gaba bai kamace ta ba. Za ta nuna ta daina, amma tana fita inda zuciyarta ta raya mata za ta nufa, ko da kuwa patient ke jiranta, sai ta je inda ta so za ta waiwaye su, inda za ta samu Ramla ko Din sun sallame su. Ramla ce ta sanarwa Daddy, ganin kamar bai sani ba. Tabbas sai a wannan lokacin kuwa ya sani, domin Mahi da Momin ba wanda ya sanar masa, saboda sun san yadda yake son ta. Da Kamaru ya tsawatar mata, hakan kuwa ya faru, dan kai tsaye ce da Ramla ya yadda da ita ba komai take aikatawa ba illa zuwa buɗe ido wanda zamani ya zo da shi. A lokacin da ya ambaci haka, Mami ta soma hasababi, inda ta nemi bugun Laila yana tare da yi mata gargaɗi mai kaifi akan dukan masa ɗiya. Haka nan ta ƙyale ta, ba dan gargaɗin Daddyn ba, sai dan tuno kyawawan halinta da yawan alkhairinta ga al'umma. Sannan ita ɗin mai wayan neman gafara ce, musamman idan ta fahimci Momi na fushi da ita. Ba ta yin barci sai tare da Momi, inda za ta ishe ta da magiya akan ta yafe mata. Wannan hali nata kan sanya Momi yin sanyi ko da ta ɗauki zafi da ita. Mahi yakan nuna mata tsana, yayin da ita kuma ke nuna masa kulawa na ban mamaki. Sam tsare gidansa bai taɓa ɓata mata rai ba, amma A baɗin idan ta keɓe tana shiga kunci saboda ta bashi matsayi babba a ruhinta. Matsayin da ya soma gogewa yana komawa kan Din, domin shi komi ta daidai ne tana ɗaukan ba wanda ya fahimce ta tamkar Saifuddin. Hajiya kakarsu na kulawa da lamarin Laila su ma saboda na kowa a cikin jikokinta. Wannan ma ya ƙara kawo rashin fahimta tsakaninta da Mahi, saboda shi mutum ne mai kishi, domin sanda kowa ke nuna masa ya koma kan Laila. Wurin momi ce kawai yake da fada, shi yasa yake girmama umarninta, domin ita ta roƙe shi da kada ya fita sabgar Laila, amma da tuni ya jima da cire ta cikin jerin ƙannensa saboda ɗabi'unta na ƙona masa rai matuƙa. Laila ta san kanta, ta iya takun dukkan rashin jinta, domin a yadda take gudanar da rayuwarta ba kowa ne zai amince da labarin ɓoyayyen halinta ba. Ta sai da zuri'a suke santa, don haka take kan martaba ƙaunar nan musamman ga Baba Alhaji, wanda shi ma ke nuna mata ƙauna a fili sosai. Take shakkarsa saboda matsayinsa na uba ga kowa a gidan, hatta da mahaifinsu sai abin da Baba Alhaji ya furta suke aiki da shi, inda shi kuma ke aiki da ilimi, bai taɓa nuna son zuciya don kafin ya yanke hukunci sai ya sanar da mahaifiyarsu, wacce ke ƙara masa ƙwarin gwiwa a dukkan lamuran. Alamun zuriya ta gari kenan, masu biyayya ga jigon samuwarsu, wato uwa. Allah ka ƙara mana biyayya ga mahaifiyarmu bisa koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amin. Sanye take da doguwar riga maroon, ta yi rolling da gyalansa, idanunta manne da glass mai ruwan zuma, ta sha jan baki maroon tamkar yayi magana saboda yadda ya zauna saman lip ɗinta. Duk wanda ke kusa da ita na jiyo kamshin turarenta mai jan hankali saboda daɗin kamshinsa. Gyara tsayuwarta ta yi a jikin motarta tana kaɗa mukulli cike da mulki take karewa harabar club ɗin kallo. Duk wanda ya so isowa wurinta da ya kalle ta zai fasa saboda gudun kada ta yarfa shi cikin jama'a, domin wannan ƙaramin aikin ta ne jiƙawa maza aiki. Tun da nesa yake hango ta, amma ya kasa isowa gare ta saboda ta yi masa kwarji, domin ya san matsayinsa bai kai ya tunkare ta ba. Ganin za ta tafi bai samu ya mata magana bai ci ya cije ya iso daidai ya sunkuya za ta shiga mota. Lashe lips nasa ya rintsa ido cikin shahada, ya kai hannu ya dan taɓo bayanta, amma bisa akasi ya sauke akan mazaunanta. Tamkar walƙiya haka ta juyo kafin ya ankara ta watsa masa tagwayen marika, sannan ta nuna sa da yatsa. Wannan shine abu mafi muni da zaka kuma aikatawa ga wata ɗiya mace. Tana gama faɗin haka ta shige motar ta bar wurin a guje. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.